Ga jerin ƙasashe guda biyar mafiya zaman lafiya a duniya baki ɗaya. Wa'annan ƙasashen fa basu san tashin hankali ba fa tun da daɗewa har kawo yanzu. A lamba na biyar kuwa muna da ƙasar Switzerland. Wannan ƙasar fa tana cikin kwanciyar hankali fiye da duk yadda kake tunani, kama daga tsaro, zaman lafiya a gari, abubuwan da suka kamata suna nan sosai sosai. Tashin hankali ba su san shi ba a wannan ƙasar. Kana a lamba na huɗu muna da ƙasar Austria. Wannan ƙasar na Austria fa ƙasa ce da akwai zaman lafiya sosai sosai, tsaro na nan a wannan ƙasar fiye da duk yadda kake tunani. Yana ɗaya daga cikin ƙasashen Turai a duniya wa'anda fa suke da zaman lafiya ba kaɗan ba. A lamba na uku kuwa muna da ƙasar New Zealand. Wannan ƙasar fa ta mayar da hankali fa kan kula da al'ummarta fiye da duk yadda kake tunani. Ba ta son a ji an ce akwai tashin hankali da ya damu al'ummarta. Wannan ƙasar fa sun mayar da hankali kan al'ummarsu sosai ba kaɗan. Sai kuma a lamba na biyu muna da ƙasar Ireland. Wannan ƙasar fa ta zo a lamba na biyu daga cikin jerin ƙasashe da suka fi tsaro a duniya baki ɗaya. Kwanciyar hankali ko ina za ka a wannan ƙasar fa hankalinka kwance, baka tunanin cewa wannan zai faru, ka shiga daji ka fito abinka hankalinka kwance. Sai daga ƙarshe a lamba na ɗaya, ƙasa mafi zaman lafiya a duniya baki ɗaya ita ce ƙasar Iceland. Wannan ƙasar fa tana cikin kwanciyar hankali fiye da duk yadda kake tunani. Ba ruwanta da tashin hankali, ba ruwanta da bandit, duka wani abubuwa da ka sani yake da zai damu al'umma can ciki har ya hana su kwanciyar hankali, to fa babu a wannan ƙasar fa. Ka je daji hankalinka kwance, ka dawo ka faka motanka inda kake so, ka je ka dawo ka same shi, ba abin da zai taɓa maka shi, ka yi yawon ka iya son ran.